Kana hauka ne za ka haifi 'ya duk juruzurin ido ƙwala-ƙwala tana kallon mutane a tsatstsaye, kuma ka ce a baka 400,000 sadaki, saboda baka da hankali. Shi wanda zai je sha wahala gaye ya nemi kuɗin shi ya tara, kawai bai san darajar su ba, 400,000 kawai sai ya ɗiba ya baka ya karɓi wata 'ya zuru-zuru wanda ko magana ma bata iya ba. Da ruwan gwal ka mata wankan jego, ko ka kai ta ina ne ta yi karatu, ko me ma take da shi na wanda za a ɗau wannan kuɗin a bayar? Ba zai yiwu ba.
Continue.
Lokacin Annabi wani ya zo, duk abin da Annabi ya tambaye shi ya ce ban da shi, amma ya zo wa da Annabi wacce zai aura. Manzo Allah ya ce je ka koyar da ita ayoyi biyu daga cikin Qur'ani a matsayin sadaki, ku je ku zauna. Saboda haka wasu daga cikin Hausawan mu, ko ku rage kuɗin aure, ko akan Indomie da ƙwai da man shafawa da kuɗin kitso da babban waya da 2000, wallahi ni zai ta kwasan ƴarka, wata ma layi ake mata. Saboda ku kun kasa ganewa, duk abincin da muke ci yanzu yawanci sha'awa yake tayarwa, a balage ake haifan yara. Wallahi da yawan mutane ba su da kuɗin nan ne, rayuwa ta yi wahala, ga mulkin nan komai ya yi tsada, abubuwa sun takure. Ba fa iya 400,000 ba ce, akwai wasu akwatuna da takalma, sai ka ce kai ka haife ta kai kai. Ko ku sauƙaƙa ko akan 2,000, 3,000, 5,000 da su ankon biki da wani responsibility wanda ku ba za ku iya mata ba, gaye zai zo ya mata ko ya ɗan fara bata, wani ma da rabi rabi zai bada kuɗin ta zuwa ɗakin shi, duk sanda za ta je ta karɓa ciko zai kwalfe. To wallahi ko ku rage kuɗin sadaki ko kuma akan 25 da ɗan wani abu a ta kwasan ƴaƴanku ba ji ba gani. Kai wani ma da ya ba 400,000 ɗin, wallahi wallahi gwamma ya ba da 5,000 ɗin ya kwana yana kwasa ko ya wuni, kaga ya ta fito idon ta yayi ja, gaye ya ɗibi gadana, ya ɗibi ganima, ya kwashi garaɓasa.
ZR Digital.